A nan kuma mai shari'a Ayokunle Faji na Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a Legas ya bayar da umarnin karɓe wasu maƙudan kuɗaɗe da suka kai dala Amurka miliyan 1.4 da ake alaƙanta da tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele. Ana zargin kuɗaɗen cin hanci ne da aka karɓa a madadin Emefiele domin rabon kuɗaɗen ƙasashen waje a lokacin da yake gwamnan CBN. Mai shari'a Faji ya ba da wannan wato umarnin ne a ranar Talata bayan sauraron ƙarar da wata lauya Bilkisu Buhari Bala ta shigar da kuma gardamar da ke gaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC. Bilkisu Bala ta buƙaci mai shari'a Faji da ya bayar da umarnin ƙwace kuɗaɗen wanda aka shigar wato ta wato Trust Limited zuwa ga gwamnatin tarayya. Lauyar ta ce ƙwace kuɗaɗen zai yi daidai da sashe na 17 na dokar zamba da sauran laifuka masu alaƙa da zamba mai lamba 14,206 da kuma sashe na 44 2 cikin baka ba cikin baka na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya wanda ya zamo na shekarar 1999. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya shiga tsakanin mahukunta filin jiragen sama na Fatakwal da kuma al'ummar Ipo bayan da wasu mata suka jagoranci zanga-zanga da ta kawo cikas na wani ɗan lokaci a filin jirgin a ranar Talata. Wasu fusatattun mata daga cikin al'ummar yankin sun tare hanya wato hanya ɗaya da ɗaya tilo zuwa filin jirgin da sanyin safiyar Talata, inda suka riƙa rera waƙoƙi da raye-raye da dafa abinci, wanda hakan ya kawo cikas wajen shiga da fita daga wato filin jirgin tare da kawo tsaikon tashin jirgin. Sakataren gwamnan jihar Dr. Tami Ɗangogo, wanda ya yi wa manema labarai jawabi bayan wata ganawar sirri da shi da gwamnati da kuma shugabannin mata da sarakunan yankin Ipo haɗe da masu kula da filin tashi da saukar jiragen sama wanda aka gudanar a gidan gwamnati a ranar Talatar, ya ce ɓangarori biyun sun amince su sasanta tsakaninsu. Ya ƙara da cewa yayin da matan suka yanke shawarar janye shingen da suka rufe hanyar shiga filin jirgin, hukumomin gwamnatin tarayyar sun yi alƙawarin magance matsalolin al'ummar yankin ta hanyar aiwatar da wasu muhimman tsare-tsare na zamantakewar al'umma. Har yanzu dai a jihar Rivers ɗin, rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana tsohon jagoran tsagerun Niger Delta Gabriel General Asabuja a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo. Rundunar ta ɗauki wannan mataki ne bayan da Asabuja ya fitar da wani faifan bidiyo inda yake barazanar kai hari wasu daga cikin ƙananan hukumomin jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar ta Rivers Tunji Disu ya ce fitar da bidiyon ya janyo razani a zukatan mutanen jihar. Rahotanni na cewa rushe shugabannin ƙananan hukumomin jihar da wato da takun saƙar da ake tsakankanin gwamna mai ci Fubara da tsohon gwamnan jihar Wike shi ne yake ci gaba da haifar da ruɗani a jihar.